Game da mai da martani ga madugun 'yan tatsine titibiri dangane da wani hadisi da yawa hawan ƙawara, da haka zan kunna mu ji, to sannan kuma sai bayani ya biyo baya kamar yadda aka saba.
Ni ma abun raddi hadisi na 6449. Hadisi na 6449 an Imran bin Husayn radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ittala'tu fil jannati", ya ce wai na leka cikin gidan aljanna, fara'aitu aksar ahliha al-fuqara, sai na ga mafi yawan waɗanda suke cikin gidan aljanna matalauta ne, talakawa ne cikinta. Wa tala'tu fil nari, sai na leƙa cikin gidan wuta kuma, fara'aitu aksar ahliha an-nisa, sai na ga waɗanda suka fi yawa cikin gidan wuta mata ne suka fi yawa. To tambayar da zan yi, yaushe aka hisabi? Shi wani hisabi ba a yi shi ba tukun. Yaushe aka kai yan wuta wuta? Yaushe aka kai yan aljanna aljanna?
To ina fatan kun ji. Amma dai duk da haka bari mu ƙara, akwai wani bayanin a baya.
Kuma tambaya ta farko, shi Allah ya gaya maka yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut tagabun, ranar da za a tara ku nan ne za a yi hisabi ai. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id, za a kusanto da wato ita aljanna kanta. Sannan waji'a yawma izin bi jahannam, nan kuma za a zo da wutar jahannama. Sannan wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara, za a raka kafirai ne a kora su. Sannan wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila jannati zumara, su ma yan aljanna nan a kora su. Saboda haka hisabi ma ba a yi shi ba. Abinda Allah ya gaya maka kawai, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun, za a yi mutane a barzakh. Shi barzakh wani shamaki ne. Ranar tashi alkiyama daga nan sai a yanke hukuncin yan wuta su ta wuta, yan aljanna su ta aljanna. Za ka ce wa annabi ya leka cikin gidan aljanna ya ga fakirai ne, matalauta ne suka fi yawa, amma ya ce na leka wuta kuma sai na ga mata ne suka fi yawa. Tambayar da zan yi, duk babban laifin da mace za ta yi bai wuce zina ba. To ina abokin zina? Shi ba namiji ba ne?
To alhamdulillah. Abinda hadisin yake cewa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi ya leƙa wuta, ya leƙa aljanna. Da ya leƙa wuta sai ya ga mafi yawan ma'abuta cikinta manyan azzalumai ne kuma da mata mazinata, ko kuma da mata, wanda cikin laifuffukan da mata suka fi, kamar yadda ya faɗa, mafi girmansu daga ciki akwai zina. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya leƙa aljanna sai ya ga mafi yawan ma'abutanta talakawa ne da miskinai, ko ana nufin talakawan musulmai. To abin da shi yake musu a nan a hadisin da yake yi wa hadisin izgili shine ai ba a yi tashin alkiyama ba, ya za a yi a ce an ga 'yan wuta, an ga 'yan aljanna? To da Allah ya tashi kama shi sai ya kawo ayoyin da suke magana akan tashin alkiyama. Malaman musulunci, Allah ya ji kansu da rahama, sun ce ma min dalilin sahihin ya hatajju bihi mubtilun illa wa fi dalili ko wa fi nafsi dalili raddun alaihi. Ba wata hujja da wani maɓarnaci zai kafa hujja da ita, in dai tabbatacciyar hujja ce, sai ka ga shi take wa raddi. Da ya tashi kawo ayoyin da suke magana akan tashin alkiyama, sai ya kawo ayoyin da duk suna nuna an yi an gama. Wasiƙan lazina kafaru, kalmar wasiƙa ba fi'ili madi ba ne, an gane ko? An riga an raka kafirai, to an raka su ne ko za a raka? To bari in ba mu ka'ida wanda mun sha cin karo da ita a karatun tafsiri. Kaso 95 na ayoyin da suka yi magana akan tashin alkiyama a Ƙur'ani, Allah ya yi amfani da fi'ili madi ne, an gama. Kamar yadda shi ma hadisin yake nuna kamar an yi me, an gama. To amma shin an gama ne ko za a yi? Kaga inda yana fahimta To wa'yancan ayoyin zai fara ƙaryata, ba me ba, ba hadisi ba, domin abin da ayoyin suka faɗa shine abin da hadisin yake faɗa. Ayoyin suna cewa, misali, a yau karatunmu na yau mun karanta inna jahannama kanat mirsada lidagina ma'aba, ko inna yawmal fasli, kai, inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fi suri fata'atuna afwaja. Sai aka ce wa futihatis sama'u. Kalmar futihat fi'ili ne madi, an buɗe sama. To an buɗe ne ko za a buɗe? Za a buɗe. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Dukkat menene? Fi'ili madi ne, an dake sama. Waja'a rabbuka wal malaku saffan, ubangijinka ya zo. Ya zo ko zai zo? Amma sai aka ce ya zo. Waji a yawma izin bi jahannama, an zo da wutar jahannama. An zo ko za a zo? Amma Qur'ani ya ce an zo. To matsalarsa bai fahimci Qur'anin ba, kuma yake tsallan baɗake shigo hadisai. Larabcin nan nasa dai na bari wa biba da shi yake kankan ba. To kamata ya sai ka tambayi malamai, yaya abin da ba a yi ba Allah yake cewa an yi? To a ka'idar larabci duk abin da tabbas ne zai yiwu ana iya cewa an yi. An gane ko? Shine malaman tafsiri sukan ce li bayani ta haƙuƙi wuqu'ihi. Allah yana amfani da wannan salon ne don ya nuna maka alƙiyama fa ba makawa za a yi ta. Shi yasa wani waje ma sai ce an yi, ata amrullahi fala tasta'jiluhu, al'amarin Allah ya zo. Iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar, alƙiyama ta kusa har wata ya tsage. Ana nufin abin da zai faru a nan gaba ba makawa, to kamar ma ya faru ne. Shi yasa sau da dama zaka ga mutum mai rai ake ce da shi matacce, saboda an san me zai mutu, zai mutu. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai matacce ne, su ma matattu ne. Abin nufi zaka mutu ba makawa, su ma za su mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. To sannan sai ka dawo maganar da ya faɗa a gaba, an ce an ga mafi yawan mata ne a wuta. To ƙololuwar zunubin da mace za ta yi shi a wajensa sai ce ba zina ba ce? A'a, zina ba ita ce mafi ƙololuwar zunubi ba. Ko Ƙur'ani bai nuna zina ita ce mafi girman zunubi ba. Inna shirka la zulmun azim, shirka ita ce mafi girman zalunci. Kaga bai fahimci Ƙur'ani ba. Kuma hadisi daman bai ce matan nan zina ce ta kai su wuta ba, duk da zina tana kaiwa wuta. Yanzu shine a tunaninsa yake ganin ai ita mace ƙololuwar laifin da za ta yi shine me? Zina, wanda kuma ba haka ba ne ba. Matan Nuhu da matan Lutu ba zina suka yi ba, amma zunubin su yafi na kowa, kuma tun a duniya aka ce za su shiga wuta. Wa daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihani fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara. Kuma ba zina suka yi ba, ba wani malamin tafsiri da ya ce zina suka yi. Ashe kenan mace tana shiga wuta ba sai da me ba, zina ba. To abin da yake so ya kawo shi a tunaninsa yana ganin wai shubha ce, sai ya ce to idan an ce ita mace an ganta a wuta, kololuwar zunubin da za ta yi kuma shine zina, to shi abokin zina kuma yana ina? To wannan karuwa ma sai ta yi maka dariya. Ai ita mace ta fi namiji ba da kaso idan za a yi zina wajen contribution. In baka sani ba mu gaya ma, shi yasa a hukuncin zina Allah yana gabatar da ambatan mace kafin wa namiji, saboda gudunmawarta ta fita namiji. Duk inda aka yi zina tsakanin namiji da mace, in za ka raba musu maki, to macen sai ta ɗauki 60 ko 70, sannan namijin ya ɗauki 30, saboda sai ta yadda ake zina. Ita ce ma farkon wacce take fara mai tallatawa da kiran ai zina ta hanyar yin tsaraici ko ta hanyar kwarkwasa ko makamancin haka. Shi yasa Allah madaukin sarki ce azzaniyatu, sannan ya ce wazzani, sannan ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-mautu aw yaj'al Allahu lahunna sabila. Sannan ya ce wallazani. Sai an gabatar da mace a zina ake kawo me? Saboda me? Saboda tafi ba da gudunmawa. Ko mata suna faɗar wannan, duk macen da kaga namiji yayi zina da ita, to ba namijin ne abin zargi ba farko, wace ce? Ita ce, ita ta fara yadda. In ba ta yadda ba, ba za a yi ba. Ina fata an fahimta. Domin ka kalli matakan da malamai suka faɗa na zina guda shida.
Shi yasa ita zina tana da shimfiɗa kan akai gare ta. Shi yasa Allah ya ce kar a kusance ta, ma'ana shimfiɗar ma ka a hau ka ballantana a kai ga zaman. Suka ce shimfiɗar ta guda shida ce: nazaratun, fabtisamatun, fasalamun, fakalamun, famau'idun, faliqa'u. Sai an yi kallo, shine matakin farko. To duk macen da ta kauda idanta, bata yadda ma kaga idanta ba, baka za ka yi zina da ita ba. Idan tana so ta yi zina da kai ko ta kai zina da ita, da ido za ta fara tallata maka, da ido za ta fara maka fari da kwarkwasa, sannan ta sakan maka fuska, a yi dariya, to sannan a gaisa. Duk macen da namiji yake son ya zina da ita, in ya kula ta taki kula shi, wallahi ta rufe ƙofa. Amma da ta gaishe shi, to ta ba shi invitation. To daga nan ne kuma sai a fara maganganu na batsa, sai a yi alkawari, sai haɗuwa, sai kaza, sai kaza. To da haka wannan yana nuna tsantsagwaron gidadancinsa, gidadanci a addini, gidadanci a rayuwa. Domin kafin ashira suna yawaita kafirci ga mazajensu, wanda kafirci ma'anarsa shine butulci. Sannan suna da ɗabi'ar yawan zage-zage. Shine manzo Allah ya ce: "Law ahsanta ila ihdahunna dahara thumma ra'at minka shay'an laqalat ma ra'aytu minka khairan qattu." Mace ce take da ɗabi'ar sai kai shekara guda ka ne mata alheri, rana ɗaya in ka kuskure sai ta ce, "Me ka taɓa yi?" To wannan shine abin da Allah baya so. Kuma wannan ba wai sai mace ba. Me yasa aka ce mace? Saboda mata ne suka fi. Hafiz Ibn Hajar ya ce ko namiji ne yake da irin wannan ɗabi'ar zai je wuta. Amma me yasa aka yi samfulin da mata? Saboda su suka fi yawa. To haka nan magana tsinuwa, akan samu maza masu tsinuwa, amma kan ka samu namiji ɗaya mai tsinuwa sai ka samu mata 10 masu tsinuwa. Shi yasa kan ka ji an ce yaro ubansa ya tsine mai, sai ka ji sau 10 an ce uwarsa ta tsine masa, saboda su mata sun fi sauƙin me tsinuwa. Kuma bari mu ƙara maka tukuici wanda mun san baka san shi ba. Koma Suratun Nuri game da mutumin da yake zargin matarsa. An gane ko? Sai Allah ya ce: "Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'a illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisata anna la'anata Allahi alayhi in kana min al-kadhibin." To sannan sai Allah ya ce: "Wa yadra'u anha al-azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innaha lamina sadiqin." Hangan innahu lamina al-kadhibin. Wal khamisata ko wal khamisatu aw ta qira'a anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqin. Allah ya ce duk namijin da yake zargin matarsa amma ba yi da shaidu guda huɗu, to ya zo a yi rantsuwa. Shi rantsuwar da mijin zai yi, sai rantsuwa sau huɗu, ya ce: "Na rantsi da Allah wance na kama ta tana zina, na rantsi da Allah wance na kama ta tana zina, ko ina zarginta da zina." Sai ya faɗi haka sau uku, sau huɗu. A cikon ta biyar ɗin sai ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in ƙarya ya mata. To ita ma matar sai Allah ya ce ta yi irin wannan rantsuwar ita ma guda huɗu, amma ita cikon ta biyar ɗin sai ta ce fushin Allah a kanta in mijinta gaske yake. To sai malamai suka ce me yasa shi mijin sai aka ce tsinuwa, ita kuma sai aka ce ta cika da fushi? Ita bata ce a ƙarshe ba a ce ita sai ta ce ni ma tsinuwar Allah a kaina ba. Suka ce saboda ita tsinuwa a wajen mata ba wani abu ne mai nauyi ba. Da haka yanzu za ta iya cewa Allah ya tsine mata. Ita ba tsinuwa a wajen su ba ta da nauyi. Shi yasa aka canja sai aka ce to ita kuma ta ce fushin Allah. To ita mace fushi ya fi tsorata ta sama da tsinuwa. To kaga wannan wata fa'ida ce wacce na san hankalinsa bai kai gare ta ba, bai ma santa ba. Dan da ya santa da bai wannan shiriri ta ba. Shi yasa kullum ina faɗa ina lalatawa, mu ne masa adalci, ya haddace bakin Qur'ani kamar salil himari hamilu asfara, amma wallahi Qur'ani ya gaba zai yamma. Duk wani abu da zai zo yana rawar kafa sai kaga a cikin Qur'anin tuni an warware shi, kuma da ƙanƙanin hangen nesa da ƙanƙanin ilimi. Mu nan ɗalibai ne na ƙasan ƙasa a Qur'ani, na ƙasan ƙasa a babun tafsiri da ulumul Qur'an, amma cikin sauƙi muke gane tsaraicinsa. Abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai rasuwa da aka yi mana ta babban malaminmu a wannan jiha mai albarka, wanda malami ne na nahiyar Afirka baki ɗaya, domin duk ma'abuta kallon Afirka TV yana daga cikin wajajen da yake ba da gudunmawa sosai da sosai, Malam Abdullahi Muhammad ‘Yan Kaba, Dr. Abdullahi Muhammad ‘Yan Kaba, wanda jiya Allah maɗaukin sarki ya masa rasuwa, kamar yadda na ji Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa lafiya, yake faɗa, iyalansa sun sanar da shi ko makusantansa sun sanar da shi Malam Abdullahi ‘Yan Kaba ya rasu yana sallar asuba. A tahiyar ƙarshe ya rasu, ba a ma san ya mutu ba sai da aka ga zama ya yi tsawo sannan aka gane ya rasu. Muna godiya ga Allah akan irin waɗannan alamomi da albishir da Allah yake nunawa ga Ahlus sunna. Kowa ya san mutuwar Malam Jafar, shi ma yana sallah asuba a cikin sujjada, kuma aka harbe shi harbi na zalunci, zulman wa uluwan. Mutuwar Malam Albani, ya dawo daga karatun hadisi, yana kan hanyarsa ta komawa gida, shi ma aka tare shi aka yi masa kisan gilla, zulman wa uluwan. Na san da yawan ku kun ga lakca cikin lakcocin Dr. Aminu Dina Abubakar, wanda wata rana ya yi lakca ya gama ya ce, "Allah ya sa ni da ku mu mutu a Madina." Kuma Allah ya amsa masa, ya kai shi Madina ya kashe shi a can. To sannan ga Malam Abdullahi ‘Yan Kaba jiya jiyan nan, wanda a shekaran jiya ake bani labari ya halarci taron rufe daura a masallacin Tudun Murtala in ban manta ba. Duk yawancin malaman da aka gayyata Allah bai ba su ikon zuwa ba, amma shi Allah ya kaddara masa zuwa. Wanda na ga Suraja na Gigime yana faɗa, yana posting ɗin hotunan da ya yi masa a wajen taron daurar, bai ma san ya rasu ba. Sai ake sanar da shi, to posting ɗin fa da kake na hotunan malam jiya da ya yi a wajen taro, to kuma ka ƙara da Allah ya ji kansa. Da haka yake rubutawa. To wannan alhamdulillah, wannan yana nuna kyakkyawan ƙarshe da Allah yake yi wa Ahlus sunna. Ba wai dan gori ba, tahaddusan bi ni'matillahi. Ba wani malamin Ahlus sunna da ya zo mutuwa yake cewa Allah ƙara min minti 2 ko minti 3. Allah ƙara min minti 2 ko minti 3. Wanda malamai suna faɗa a cikin salon zance irin nasu, yamutu mar'u ala ma asha alaihi wa yub'asu mar'u ala ma mata alaihi. Wato cikin alƙawarin Allah, galibi abin da ka rayu akai a kansa Allah yake kashe ka. Malam Albani saboda karatun hadisi ne ma har ake masa laƙabi da me? Albani, na shahararren malamin musulunci masanin ilimin hadisi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani. To kaga Malam Albani ya tashi daga karatun hadisi wanda a kansa aka gudanar da rayuwar, aka ɓata lokacin, Allah ya cika masa da wannan. Malam Jafar ko kowa ya sani gwanin Ƙur'ani ne, yana tsaka da karatun Alƙur'ani Allah ya karɓi rayuwarsa. Ina fata an gane. Malam Aminu Dini yana daga cikin masu masaukin masu daura, malamanmu da suke zuwa daga Madina garin Annabi sallallahu alaihi wasallama don yi wa ɗalibai jarabawa da ɗaukar su da ba su guraben ƙaro ilimi a ƙasar Saudi Arabia, musamman a jami'ar musulunci ta Madina. To shi ma sai Allah ya cika masa a Madina don wannan abu da ya rayu a kai. To wannan dai yana nuna maka cewa ba wanda ya kai Allah alƙawari. Kai masa alƙawari ya maka alƙawari. Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum. Ubangiji ya ce ku cika mun alƙawari na in cika muku naku. Da haka in dai kai wa Allah alƙawari to Allah baya saba alƙawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Da haka waɗannan malamai namu da ma wasunsu muna roƙon Allah da sunayensa kyawa da sifofinsa maɗaukaka, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su jannatul firdausil a'la. Allah ya haɗa su tare da masoyinsu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma'an nabiyina was siddiqina wa shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa, wanda suka rayu suka yi ta faɗa da mutane ba dan abin duniya ba, aka zage su, aka ƙi su, aka tsangwame su ba dan komai ba sai dan kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya haɗa mu da su a aljannar firdausi, muna masu makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mu kuma da muka yi saura, Allah maɗaukakin sarki in tamu ta zo ka samu cika da imani. Mala Abdullahi ‘Yan Kaba, Allah Maɗaukakin sarki ka kula masa da zuri'arsa, ka kula da bayansa, ka zama halifansa a cikin iyalinsa, ka haɗa masa kansu, ka ɗora su akan turba madaidaiciya irin yadda ya rayu tare da su, sama ma da haka, irin yadda ya rayu wajen kira zuwa tafarkinka da sunnar annabinka Dan tarbiyyantar da al'umma, Allah ka tarbiyyantar da zuri'arsa bayansa da dukkan sauran mamatanmu musulmi baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.